أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Iziya, da fatan muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa abin da za mu faɗa mu faɗi daidai. Idan mun yi kuskure, Allah shi ya fi mu na wannan kuskure, shi fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Yau karatun namu ya yi daidai da rana Attanik, ranar Landi kenan, wato 20 ga watan shida, shine Jimada Akhira, shekara ta hijira 1440 daidai, wanda ya daidai da 25 ga watan biyu 2019 miladiyya, inda za mu tashi cikin Iziya shahi 225. Muna cikin maganan wato masu alfurudun lati hiya usulu sittatun, masu ainihin rabo wanda Allah ya yanka rabonsu ya wato guda shida, wanda mun bi su mun kusan ƙarshen su muka tsaya. Sannan kafin mu ci gaba, daga cikin wanda ba su gado na yi bayanin wanda ba su gado su bakwai, na ambaci akwai ɗan li'ani a cikinsu, sai na ambaci li'ani haka bisa-bisa, zan ainihin ambace shi yadda ya zo a cikin Alƙur'ani, alƙur'anance yanzu insha Allah, sannan mu ci gaba. Allah madaukakin sarki ya ce, wallazina yarmuna azwajahum walam yakul lahum shuhada'u, waɗanda suka jehi matansu da yin zina, ba su kawo shaida ba, ba su da shaida, illa anfusuhum, sai kawunansu. To fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah, ɗayan su zai yi shaida wato guda huɗu, yayi rantsuwa da Allah, yayi rantsuwa da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa inni ra'aytuha tazni, ko kuma billahi allazi la ilaha illa huwa laysa hadha alhamlu minni, na rantsi da Allah wanda ba abin bauta ma sai shi, na gane ta tana zina, ko kuma na rantsi da Allah wanda ba abin bauta ma da gaskiya sai shi, wannan ciki ba nau ba ne. Ya faɗi haka nan so huɗu, cewa innahu lamina sadiqina, lalle yana daga cikin masu gaskiya, wannan abin da ya faɗa gaskiya ne, ya rantsuwa huɗu. Wal khamisatu anna la'anatallahi alaihi in kana min al-kadhibina, yayi ta biyar da cewa in ko abin da yake faɗa ba gaskiya ba ne, in dai shina cikin masu ƙarya. Wal khamisatu, ta biyar, anna la'anatallahi alaihi, la'ana Allah ta tabbata akan shi, in kana min al-kadhibina, in ya kasance daga masu wato daga cikin makaryata, in dai ƙarya yayi mata, to la'ana Allah ta tabbata akan shi. Yanzu shi zai fara rantsuwa, yayi wannan rantsuwa huɗu, ta biyar ya ce in ko ƙarya shi kai, Allah ya la'ane shi, la'ana Allah ta tabbata akan shi. Ita ma layi ya kawo gare ta. Wayad Allah ya ce wa yadrau an hal azaba an tashhada arba'a shahadatin billah, abin da yake ture azaba Allah gare ta ta duniya, azaba ta duniya Allah gani, azaba shine jiwa da duwatsu. Abin da zai kare ta ga ajihe ta da duwatsu, ai ta jiwa sai ta mutu, wato an ta shahada arba'a shahadatin billah, ita ma ta yi rantsuwa da Allah don ya zama shaidar da za ta kare kanta. Innahu lamin alkazibina, ta yi rantsuwa billahi allazi la ilaha illa huwa innahu lamin alkazibina, na rantse da ba wanda ba abin bauta ma sai shi, shi wannan mutum yana cikin makaryata, ƙarya dai yayi. Wal khamisata anna ghadab Allah alaiha in kana min as-sadiqina, ta cika ta biyar cewa kuma in dai shina cikin masu gaskiya, in gaskiya ya faɗa, to hushin Allah ya tabbata a gare ta, Allah ya saukan mata da hushin shi in dai mijinta gaskiya yake. To wannan shine yadda Qur'ani ya kawo yadda ake yin li'ani, kuma da sun yi shi to shikenan aure ya ƙare tsakanin su har abada. Wannan ɗa ba wannan ɗa da shi mai son korewan yake korewa bai gadon shi, Shi kuma bai gadon shi, ba su babu gado tsakanin su, amma yana gadon uwa tai, uwa tai na gadon shi. To nan ne wannan shine kamar yadda Qur'ani ya kawo wannan li'ani da duk wanda suka yi shi, to aure ya kare tsakanin su, kuma wannan da ba a ce mai shege, amma kuma ba ya gadon wannan mutum wanda ya kore shi ga zama ɗanai. Na'am, za mu ci gaba ga ashabul fara'id. Shine mala ya ce wal ukhtu lil abi, haka nan ƴan uwa li abiya fa akasara ko abin da yi, wato ƴan uwa li abiya mace guda fa akasara ko abin da yi guda ko su nawa ne, ma'a wujudil ukhti shaqiqa, tare da samun ƴan uwa wato shaƙiƙiya. Mutum ya mutu ya bar ƙauna shi ko ya shi shaƙiƙiya, uwarsu ɗai ubansu ɗai, kuma da ƙauna shi ko ya shi wadda suke ubansu guda su mata biyu, ko kuma ita uwan nan li'abbiya suke ubansu guda ita ɗai ce, ko su biyu ne ko su 10 ne ko su nawa ne, in dai mata ne zalla babu namiji cikinsu. To yanzu uwar shi wato shaƙiƙiya sai ta ɗauki rabin dukiyar shi. Nan muna magana ne akan masu cin sudusi 1/6. To uwan nan tashi guda wadda suke uba guda, ita ko sai ta ɗauki 1/6. In uwar shi shaƙiƙiya ta ɗauki 3 cikin shida, ta ɗauki rabi kenan, sai uwar shi war suke uba guda mace ita ko ta ɗauki 1 cikin shida. In an gama shi ne sulusani. To uwan nan li'abbiya da za ta ɗauki kashin nan guda, in ita ɗai ce, in su 10 ne, in dai mata ne zalla, to kashin nan 1 cikin shida shi za su ɗauka. Sai a bido ina wani namiji wanda ga iya gadon shi in babu sauran na kusa, sai ya kwashe sauran kashi biyu. Amma inda su ‘yan uwan nan li'abbai sun yi sa akwai namiji cikinsu ko jariri ne, su tara misali ko su 10 suna da ƙane namiji su li'abban nan, to yanzu maimakon su ɗauki kashi guda 1 cikin shida su raba, sai su kwashe sauran kashi uku su raba tsakanin su lizzakar misul hazzul unsayaini, saboda alhormar wannan namiji. Na'am, saboda kamata su bar ƙoƙarin kwatanta kansu da maza, Allah ya bambanta su, Allah bai yi su ɗai ba. Inda su 10 ne, ɗaya cikin shidan nan za su kwasa su raba. To sai suka yi sa'a su tara akwai namiji guda cikin su jariri bai ma iya magana ba, alhormashi sai su kwaso rabin dukiyar nan su raba tsakanin su da shi lizzakar misal hazil unsayaini. Na'am, Allah shiga sa mu gane. Shi yasa mala ya ce wal ukhtu lil abi, da uwa li abiya fa akasara ko hiya da ɗaya ma'a wujudil ukhtu shaqiqa, tare da cewa an sami ‘yan uwa shaƙiƙiya, akwai ‘yan uwa mai mutuwa shaƙiƙiya wadda yake uwarsu ɗai ubansu ɗai. Wal wahidatu min waladil ummi, wal wahid min waladil ummi, haka nan dan uwa li ummi, mutum ya mutu ya bar dan uwan shi li ummi, shi ɗaya akwai, namiji ne ko mace, in dai shi kaɗai ne, to 1/6 za a bashi na rabuwan na gadon dan uwan shi da ya mutu, tunda li ummi ne. Zakaran kana au unsa, namiji ne ko mace, shi dai za a bashi sudusi, tunda shi annan mai gado bawa mai tare shi kuma shi ɗaya ne, to za a bashi 1/6 cikin dukiyar ɗan uwan shi da ya mutu. Wal jaddi ma'al waladi aw waladil ibni, wal jaddi haka nan kaka shi ma 1/6 za a bashi ma'al waladi tare da ɗan mai mutuwa. Mai mutuwa ya mutu ya bar ɗanai, ya bar kakanai, amma ubanai ya mutu. To ɗanai zai, in an gasa dukiyar kashi shida, ɗanai zai ɗauki, zai kwashe kashi biyar in namiji ne, sannan wato kakanai ya ɗauki kashi guda kenan, inda ɗa da kaka, to shi kenan sai aka sa kashi shida, kaka ya ɗauki kashi guda, ɗan ya kwashe sauran dukiyar. Aw waladul ibni, ko kuma ɗan ɗa, mutum ya mutu ya bar kakanai ya bar shi kanai, to har yau dai shi kan nan zai tsaya matsayin ubanai ya ɗauki kashi biyar, kaka ya ɗauki kashi guda cikin shida. Wannan shine wato masu cin a wato ƙarshen masu cin 1/6 cikin li'irabi na haba da baza. Za mu maimaita shaka gudane shi haba da bazan nan. In ka rubuta haba da baza bisa ga ha'un, mutum biyar annan, wannan su ne furudul lati hiya usulu sittatin, wato sittatun, wato farilla wa'anda an na asali wanda Allah ya yanka. Farilla ta farko ita ce rabi, nusufi kenan. Masu cinta su ne ɗiya, ɗiyaɗɗa, ƴan uwa shaƙiƙiya, ƴan uwa li'abbiya, wato miji. Su biyar ɗin su ne duk wanda ya zan shi kaɗai an ka bari, to zai ci ɗaya, zai ci rabin dukiya ɗaya, wato 1/2 na dukiyar da mai mutuwa ya bari.
Farilla ta biyu ita ce rubu'i, shi ko mutum biyu ke cin shi. Rubu'in nan shine miji ma'aujurul hajib, mace ta mutu tabbar mijinta tare da ɗanta ko ɗiyarta ko ɗiya da yawa da shi an kai ba ko da wani miji, to wato 1/4 na dukiyarta zai ci. Mutum na biyu shine mace, in mace mijinta ya mutu bai da ɗa bai da shika, to 1/4 an rabonta cikin wannan gado, ita ɗai ce ko su biyu ne ko uku ne ko su uku ne ko su huɗu ne. Farilla ta uku ita ce sumuni, 1/8 shine rabon mace in mijinta ya mutu yana da ɗiya, to 1/8 an rabonta, ita ɗai ce ko su biyu ne ko su uku ne ko su huɗu ne, shine sumuni. Farilla ta huɗu ita ce sulusani, 2/3, su ko masu cinta shine mata biyu, waɗancan masu cin rabi, ɗiya da ɗiyar ɗa da ƙyan uwa shaƙiƙiya da ƙyan uwa li'abbiya, ko wace su in ita ɗai ce an ka bari rabi ta kaci, to su biyu ne tana da ƙauna ko ya, sai su ci 2/3, ɗiya kenan. Ɗiyar ɗa su biyu ne sai su ci 2/3, mata ne. Ƴan uwa shaƙiƙiya su biyu ne sai a ba su 2/3. Ƴan uwa li'abbiya su biyu ne kuma su ɗayan kabari sai a ba su 2/3 na dukiya. Wato gidan dalun kenan, farilla ta huɗu. Sai farilla ta biyar shine wato sulusi, 1/3. Ita ko farilla ce ta mutum biyu. Uwa idan ɗa ya mutu ya bar uwar shi ya bar uban shi, su ɗaya ya bari, warisa wa abahu kenan, to za a ba uwa ɗaya bisa a kasa dukiyar kashi uku, uwa kashi guda, uba kashi biyu. In mijin nan wanda ɗan nan nasu in yana da mata, tunda bai da ɗa, sai a ba uwar, wato sai a ba matar shi 1/4, dama shine rabon mace in mijinta bai da ɗa, sai a ba matar shi 1/4 bayan an kasa huɗu, saura kashi uku. Sai a ce ma uwa, kamar da muka yi bayani can baya, dama ke rabon ki sulusu ne tunda ɗanki bai da ɗa, to ga kashi uku nan sai ki ɗauki sulusi, sai ta ɗauki ɗaya, ta ɗauki ɗaya cikin ukun nan, sai uba ya kwashe kashi biyu. Wannan shine ake ce ma sulusul baƙi ko sulusu ma baƙiya. To yanzu sai masu cin 1/6, su ko wato su bakwai ne masu cin 1/6, su ne al'abu ma'aujudul hajibi, uba in ɗan shi ya mutu yana da ɗa ko ɗiya, to 1/6 zai ci. Wal ummu da uwa ma'aujudul hajibi, ita ma tare da mai sha makancewa, ɗansu ya mutu yana da ɗa, to uban shi 1/6, uwar shi 1/6, sauran dukiyar na ɗiyan shi ne. Wal jaddatu da kaka, wato uwa uwa, idan faradat, in ta kaɗai ta ita kaɗai ce, au kana ma'aha ukhra tusharikuha, ko akwai wata wadda za ta yi tarayya cikin wannan sudusi kenan, akwai kakashi ta wajen uba. Don idan mutum ya mutu ya zama uwar shi, an ce uwar shi za ta ci sudusi, to yanzu babu uwa ta ta riga shi mutuwa, amma akwai kaka ta uwa ta, to yanzu sai ta tsaya matsayin uwar shi ta ci sudusi. Mun yi bayani baya. To in ya zan akwai kakashi kuma ta wajen uba, sai ta ce to ai ba ke da ya kakashi ba, wannan sudusi ya zama rabon mu ni da ke, shikenan sai ai haka nan. Na huɗu shine walwahidatu fa aksara min banatil ibni, ɗaya ko abin da yake ɗaya daga cikin ɗiyan ɗa mata. Idza kana hunaka bintu sulbi, in akwai ɗiyan wanda ya mutu, sai a bata 1/6 in ita ɗaya ce, in su nawa ne 1/6, amma in suna namiji cikin su sai a raba musu su kwashe duka abin da ya saura, li zakar mislu hadul unsayni. Wal ukhtu lil abi, da ƴan uwa li abiya wanda shi mun fara karatu yanzu, fa akasara, ita ɗaya ce ko ya yaka nan, ma wujudul ukhtu shaqiqa, tare da ƴan uwa shaqiqiya, in li abai su nawa ne, in dai mata ne, in ke uwa shaqiqiya ta ɗauki rabi, su ko sai a ba su 1/6 su raba, sai dai in akwai namiji cikin su su kwashe duka su raba, li zakar mislu hadal unsayni. Wal wahid min waladil ummi, da ɗaya daga cikin ƴan uwa lu'ummai, mutum ya mutu ya bar ɗan uwan shi lu'ummi, shi ɗaya akwai babu mai tare shi gado, shi ma 1/6 a gadon shi, zakaran kana au unsa, namiji ne ko mace. Na ƙarshe na bakwai shine wal jaddu, kaka, 1/6 yake ci na dukiya ma'al waladi, in tare da ɗa, mutum ya mutu ya bar ɗana ya bar kakanai, kakan sai ya tsaya matsayin uba ne, ya ce 1/6, ɗan nashi ya kwashe saura, shine ma'al waladi tare da ɗa, aw waladil ibni ko ɗan ɗa, mutum ya mutu ya bar ɗa ne ko ya bar jika ne tare da kaka ne, to kaka dai 1/6 an rabon shi. Wannan shine lirabin da ake ce ma haba da baza, shine farillar da Allah ya yanka shi da kanshi, farilla guda shida: rabi, Da ɗaya bisa huɗu, da ɗaya bisa takwas, da ɗaya da biyu bisa uku, da ɗaya bisa uku, da ɗaya cikin shida. Wannan su ne farillar da Allah ya yanka. Allah ya samu gane. Na'am, ci gaba sai mala ce faslun, rabewa. Idan farada la'abu, idan uba ya kaɗaita shi kaɗai, awul jaddu ko kaka, mutum ya mutu ya bar uba na shi kaɗai ko ya bar kaka na shi kaɗai, awul Ibnu ko ya mutu ya bar ɗa na shi kaɗai, aw ibnuhu ko ɗan ɗa ya mutu ya bar shi kan shi shi kaɗai, akhadha al-mala jami'ahu, ya kwashe dukiyar gaba ɗayanta, tunda namiji ne, uba ne ko ɗa ko ɗan ɗa. Wal isnani min al ikhwa, ko mutum ya mutu ya bar ƴan uwan shi maza biyu ko da yawa, wato fasa'idan ko abin da ya biyu, ya kasimu na bis sawiyya, sai su raba wannan dukiyar dan uwansu ya mutu ya bari daidai da daidai, tun da su duka maza ne, dan uwansu ne kuma shaƙiƙi. Wa idza ijtama'a minhum zukurun wa inasun, idan mutum ya mutu ya bar ƴan uwan shi shaƙiƙai maza da mata, fa yaqsimuna, sai su raba wannan dukiya lizzakar misal hazzul unsayaini, namiji rabon mace biyu. Wayar su bit ta'asibi, yana gado da asibci, kullu zakarin, dukkan namiji, duli bi nafsi, wanda ke kusanta shi da kanshi, au bi zakarin, ko ya kusanta ga mai mutuwan da wani namiji, to yana yin asibci. Wa ma'ana ta'asibi, ma'ana asibci, anna man yarisu bihi, duk wanda ya gado da asibci, yastagriqu jami'al mali, yana kwashe dukkan dukiya idan fara da in ya kadaita, wa yastahiqqul baqi, kuma yana cancanta abin da yayi saura, ba'da zaw sahami, bayan masu rabo, in kana ma'ahu zu sihamin, idan akwai masu rabo tare da shi. Nan za mu tsaya, muna fatan Allah ya sa abin da muka faɗa ya amfani mu, amfani wanda suka saurara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.